Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 19. Rukun hannun ta ya tare da saka mata murmushi yana faɗin, "Na dawo, Ummina." Hannun shi ta riko suka ƙarasa kan ɗaya daga cikin kujerun falon tana faɗin, "Allah na gode maka da ka damun da ɗana lafiya, ya aikin?" Ta faɗa tana kallon shi. Rausayar da kai ya kafin ya ɗora kansa kan kafaɗarta yana faɗin, "Wallahi babu daɗi ummina. Na kusa ɗaukar hutu na zauna zauna da ke haka nan. Na gaji," ya faɗa yana kwaɓe fuska. Dariya sai tana shafa kansa kafin ta ce, "Ya ba gurzon mazaje na. Ban san ka da raki ba, kai namiji ne wanda ya amsa sunansa. Namiji, ba na son kana faɗin ka gaji da aikin kaji ko?" Ta faɗa idan tana kan ledojin kayan da ke tsakar falon. Bai samu damar magana ba ta jefo mai dambayar da ke cikin ranta. "Son wannan kayan fa?" Ta faɗa bayan ta sakar mai idanuwanta. Kallon kayan ya yi bayan ya wani basan lokaci da wani ya mutsa fuska. Kafin ya ce, "Wani wancan yarinyar ne," ya faɗa cikin halin koyon kula. Kallon sa Ummi ce a karkace kafin ta ce, "Wata yarinya kenan?" Bai kalle ta ba sai wani basarwa ya ce, "Yarinyar da babba ce mai makala mun mana," ya faɗa yana nuna ɓacin ran shi. Zaro ido Ummi ce kafin ta ce, "Kana nufin duk ita ka siya wannan uban kayan?" Ta faɗa tana zabga mishi rara. Kallon ta ya kafin ya ce, "I, kayan sawa ne, sannan har da na makaranta," ya faɗa kai tsaye. Miƙewa Ummi ta yi hannunta a kan ƙirji tana kwara wani uban zagi. "Wata yarinya ka sa a makaranta? Kana hauka ne don ubanka? Yaushe kai girman da zaka saka wannan yarinya a makaranta? Baka nemi shawara ta ba?" Ta faɗa tana jifan shi da wani mummunan kallo. Murmushi ya kafin ya riko hannunta yana faɗin, "Haba ummina, tsaya ki ji mana, kya bari ki ji dalili na mana kafin ki yanke hukunci." Kallon shi sai kafin ta fusge hannunta tana faɗin, "Baka da abin da zaka faɗa min." Dace yana faɗin, "Ko da kuwa na shawarar yadda zan rabu da auren yarinyar nan misalin alin ba tare da kowa ya zarge ki ba, balle ya zarge ni," ya faɗa fuskarsa tana bayyana da tsantsar gaskiyarsa. Kallonsa ta yi ta ga ya ɗaga mata kai, shi yasa sai ta zauna tana faɗin, "Faɗi na ji wata hanya ce da kuma sai an saka ta a makaranta." Murmushin gefen baki yaransa yana faɗin, "Ummi, rigima." Kallon ta yayi kafin ya riko hannunta yana faɗin, "So nake na sanya ta a makaranta ta yi karatu, ko da zuwa ta yi kandi ne. Kin ga daga nan sai na roƙe ta kan zan sake ta ta koma gun iyayenta. Ba za ta ki ba tunda mun taimake ta ta yi karatu. Shi zai sa ko ta koma ba za ta bari ba ya ga laifinmu ba. Za ta yi ƙoƙarin karewa saboda halaccin da muka yi mata. Kin gane?" Zuru Ummi ce mai da ido tana kallon sa gefe ɗaya tana nazarin maganarsa. Shi kuwa kallon ta yake yana ta addu'a a ransa. Allah ya sa ta shiga buhun da ya ɗinka mata ko ya samu damar ɗinke ta a ciki. Kallon sa Ummi ta yi kanta ce, "To amma dole ne sai ka sa ta a makaranta? Why not ka ɗauko mata lesson teacher ya riƙa zuwa gida yana koya mata? Ni fa bana son ta yi hulɗa da kowa balle har ta ji daɗin zama a garin nan." Mazan ya saurin cewa, "No Ummi, ai ina ga duk ɗaya ne, ki bari dai ta je makaranta. A matakan tsaro zan saka mata, duk motsinta yana idona." Shiru Ummi ta yi sai zuwa can ta saki ajiyar zuciya kafin ta ce, "To shikenan, na amince, amma da sharaɗin wallahi tana kammalawa za ka sallami shegiya, don wallahi na tsane ta yanda na tsane ta kamar mutuwa ta." Ma'azan da murna ta kashe shi ya ce, "Dole ta ma ta bar miki ɗanki ummina, da gudu zan kora ta garin su da takardar sakinta." Jin hakan ya sa ran Ummi ya fes, ta ce, "In ko haka ta faru na san cewa Shatima zai ɗanɗani ko da kwatan abin da ya ɗanɗana min ne," ta faɗa fuskar ta na fitar da annuri. Shiru ma'azan ya mata, ita ko murna ta cika da faɗi take, "Ko kai fa? Ai wallahi duk abin da ka ga ina yi saboda kai ne. Allah ne kaɗai ya san wahalar da na ci kafin ma ka zo duniya. Wallahi da hakan ransu ne da yanzu na yi ɓarinka," ta faɗa muryarta ta fara canzawa. Rungumar kafaɗin ce yana faɗin, "Karki damu Ummi, komai mai wucewa ne. Yanzu abin da nake so da ke, ko faɗin da kike mata ki daina, ba na son ta raina minki domin ke ba sa'ar ta bace. Ki bar ni da ita ta cika lokacin ta, zan sallame ta ta ƙara gaba."
Cikin farin ciki ta rungume tana faɗin, "Ina matuƙar son ka, my son. Kana son farin cikin da abin da kana son farin ciki na, da abin da zai ɓata min rai kana guje mushi. Allah ya maka albarka." Ta faɗa muryarta na fitar da aman tsantsan farin ciki. Rungume ta yana murmushin mugunta a ransa, yana ayyana cewa ya ma yi sakaci tuntuni da bai haɗa ma Ummi irin buhun da ya dace da ita ba, ya dinga saka ta yana ɗinkewa. Fulani Ma'azzam ya kira suka ɗauki kayan suka shiga da shi ɗakin Zahira, wacce ke kwance kan cinyar Karime tana mata hira. Dukan su miƙewa suka yi suna bin shi da kallo. Lami ce ta ce, "Yallaɓai, yallaɓai ne ya ce a shigo da shi." Ajiyar zuciya Zahira ta sauke jin an ambaci yallaɓai, domin wunin yau ta yi kewarsa sosai. Amma abin da ya ɗaure mata kai, Ummi ba ta nan ne da ta bari aka shigo da kaya niki-niki ɗakinta? Domin ta san cewa matuƙar Ummi na gidan nan ba wanda ya isa. Bai samu damar zuwa ɗakin Zahira ba sai bayan ya dawo sallar isha'i. Lokacin har sun yi sallama da Ummi ta shiga ciki ta kwanta. Ranta fes za a ci uban Zahira. Shi yasa ba ta damu da ita ba, balle har ta san me take ciki. Lokacin da ya shiga ɗakin yana sanye da jallabiya mai ruwan ƙasa. Kan shi babu hula, fuskar shi ta yi fayo da ita. Alamun ya samu kwanciyar hankali. Yana shigowa bayan ta gaishe shi ta fice. Zaira ko wacce ya riga a falon tana zaune cikin doguwar rigarta ta atamfa A-shape wacce ta fitar da surar jikinta. Yana shigowa ta fara sunkuyar da kai tana sassunne kai. Shi ko gefe ya ja ya zauna yana ƙare mata kallo. Ta ji a jikinta yana kallon ta, shi yasa ta ƙi dagowa. Ga shi kanta ba ɗan kwali. Kitsanta ma ya bayyana wanda ya zubo mata har baya. Ganin yadda take yi ne ta kasa zama ya sa ya fara taka zuwa gabanta. Sai jin mutum ta yi gab da ita ya durƙusa a gwiwarsa. Ya kuma ɗora hannuwansa akan kafafuwanta. Kafin ta samu damar yi masa magana ya ɗago da haɓarta yana faɗin, "Kunya kuma ta mecece?" Ya faɗa yana kura mata ido. Rinsa ido sai amma tana murmushi har dimple ɗinta sai da suka bayyana. Shagala ya da kallonta saboda yadda kowane sashi na jikinsa ke amsan murmushin nata. Kallonta kawai yake yi. Bai san lokacin da yake yin murmushi ba. Kayan nasa yana taɓa dimple ɗin nata ta saurin buɗe ido. Jin yanda wani abu kamar auduga ya taɓa ta. Ta ga ashe hannunsa ne yake wannan laushin. Idanuwansu ne suka sarƙe da juna ya kafe ta da kallo. Wanda ita ma ta kasa ɗauke idanta, daga ƙarshe dai dole ta janye nata. Domin kuwa ba za ta iya jurar ci gaba da kallon shi ba. Hawaye ne ya fara zubowa idan ta ganin irin kallon da Ma'azam yake mata, ya ki ɗauke ido a kanta. Ita kuma wani iri take ji. Ganin gangarowa hawaye ya sa ya saurin sakin hannunta yana miƙewa. Hannunsa duka biyun ya sa aljihun jallabiya yana kallonta. Ko kan kuma fa, to kin ga share hawayen kiki ji wata magana mai daɗi. Jin hakan ya sa ta sa hannunta ta share hawaye amma bata bari sun haɗa ido ba. Dan murmushi kafin ya ce, "Ki duba kayan nan, akwai na saka waki na gida. Ki yi haƙuri, tuntuni ya kamata na siya miki, ban samu lokaci ba. Sannan ki zama cikin shiri, gobe za ki zama 'yan makaranta a Nurul Bayya." Jin haka ya sa ta ɗago da ƙarfi tare da zaro idanuwa tana faɗin, "Da gaskiya Ma'azzam?" Ta faɗa da dukkan farin cikinta lokaci ɗaya tana bayyanar da fararen hakoranta waje. Kai ya gida mata yana faɗin, "Insha Allah." Ai da hanzari ta miƙe, shi dai kawai sai jiye ta faɗo jikin shi. Tana faɗin, "Na gode sosai ya Ma'azzam, Allah ya saka ka farin ciki kamar yadda kake saka ni. Allah ya kare ka a duk inda kake kuma sa mu aikin albarka. Na gode," ta faɗa idanuwanta suna cikowa da ƙwalla. Wani daɗi ne mai sanyi yake kwarara a zuciyar Ma'azzam. Cikin sauri ya saka duka hannayen sai ya zagaye ta yana kallon ƙwayar idonta. Ya ce, "Kar ki bari waɗannan hawayen naki su zubo. In ba haka ba zan ce na fasa." Jin hakan ya sa ta saurin haɗiye kukan, murmushi yana shafa kumatunta. Ya ce, "Na ji daɗin addu'arki, amma kin manta abu da ɗaya. Baki mun ba." Kallonsa ta yi kanta ce, "Me shi?"
Me shi ka faɗa, insha Allah zan maka. Yana ya dariya ce alƙawari, ta amsa da cikawa. Kunnen ta kai bakin sa yi mata raɗa. Ban san me yace ba, na je ga ta zaro ido lokaci ɗaya tana ƙara dunkule kanta a jikinsa tana dariya ƙasa ƙasa. Cikin shagwaba ta ce, ni dai gaskiya aka canja wani. Dariya ya saki mai kayatarwa ce, ba canji. Kin ga kuma kin ɗau alƙawari, kuma kin san hukuncin wanda ya ɗau alƙawari bai cika ba ko? Ya faɗa da son razanar da ita. Idanuwanta ne suka ƙara cikowa da ƙwalla. Tana kallon sa, dariya ta kusa kama shi. Sai ya basar yana kallon gefe. Ya ce, jiran ki fa nake yi, zan je na kwanta ne. Jin haka ya sa ta kukan kura ta dage kafafuwanta yanda za ta kai tsawonsa. Amma duk da haka ba wani tsaho gare ta ba, a kumatunsa ta sumbace shi bayan ta rintse ido kamar wacce ta ga abin tsoro. Ganin yanda da gudu ta koma kan kujera ta rufe fuskarta ya sa ya murmushi ya ce, sai da safe, ki shirya da wuri. Ita kuwa murmushi take yi kawai. Sai da ya zare da fita ta tabbatar ya fita cikin farin ciki mara iyaka ta rarrafa. Ta miƙe ta isa ga kayan ta buɗewa. Komai na musamman ne da ta tozali da uniform ɗinta, rungume su tana hamdala a ranta. Ranar da da ƙyar ta bacci ta kosa gari ya waye ta ganta a makaranta. Washe gari tun 7 na safe Zaira ta gama shirinta ta saka uniform ɗinta har da safa da takalminta bayan ta rataye jakar bayanta. Ta zauna tana jiran Ma'azzam. Shi ko bayan ya gama shirinsa cikin ƙananan kaya. Jakarsa ya ɗauko, ɗakin Ummi ya shiga, dare suka gaisa yana ta sauri ta kalle shi. To kai ina za ka ne kake wannan uban saurin? Ta faɗa tana kallon sa. Kau da kai bayan ya duba agogon azurfa da ke hannun sai ya ce, zan kai yarinyar nan makaranta ne. Daga can na wuce ofis. Shegege ta kalle shi kanta ce, dole sai kai zaka kai ta? Ka yi tafiyar ka, Usha kai ta mana. Wasu yadda kai yana faɗin, ki bari na kai ta Ummi, daga yau shi kenan. Ai Usha zai dinga kai ta. Ko ya faɗa yana tsare ta da ido. Ta so ta gardama amma ganin yadda ya tsare gida ya sa ta mai fatan da lafiya. Yau saboda takaicin Zaira ko rakiyar bai samu ba, shi ma bai roƙa ba ya fice. Kai tsaye ɗakin Zaira ya wuce wacce ya ganta ta kame kawai tana jiran sa a waje ɗaya. Kallon farko ya mata sai da ya dara ganin yana mata dariya sai ta shagoye fuska. Kamar za ta kuka. Tana kallon kanta hannu ya ɗaga mata yana faɗin, to sarkin kuka. Ni fa zumuɗinki nake ma dariya. Ya faɗa yana ƙarasa kusa da ita. Ta buɗe baki za ta gaishe ta ji ya sakar mata kisa kuma ta yana faɗin, daga yau kin ga irin gaisuwar da zaki dinga yi mu. Zaki dinga ma yayan ki kenan kin ji? Ya faɗa yana kallon ƙwayar idonta. Yana kai ce tana sunkuyar da kai riko hannunta yana faɗin, waya mu je ki karya mu tafi kada na yi latti. Ganin sun fito sun nufi falo ya sa ta ƙoƙarin ƙwace hannunta. Yana lura da ita a tsorace take sai kallon saman Ummi take. Cije baki yana faɗin, Ummi ba za ta fito yanzu ba, ki kwantar da hankalinki. Kallon ta yi ganin ya wani basar duk da haka jikinta bai saki ba kan dani ya kai ta. Da kanshi ya haɗa mata ci shi ma ya haɗa ma kansa. Dukansu sama sama suka karya banda kallon juna ba abin da suke. Shi ko Ma'azzam kyan da kayan makarantar suka yi mata ne ya tafi da shi har sai da ya ta kashe ta da hotuna wata sani ba sai dai ta ga flash ta yi haske kuma ya haɗe rai ba damar ta yi magana. Suna fitowa harabar gidan da hanzari Usha ya buɗe musu murfin motar suka shiga. Su kuma suka rime ke ɗaga musu hannu da fatan a dawo lafiya. Suna isa makaranta ba a ɓata lokaci ba aka yi mata interview wanda shi kanshi Ma'azzam ya yi mamakin yadda ta cinye kaso 75 a cikin 100. Amma bai yi mamaki ba tunda ta ce ta yi makaranta a can. Bai tsaya an kai ta aji bai wuce ofis. Amma bayan ya jaddada mu cewa ita ɗin matar aure ce, a kula da ita saboda yana da aiki. Ya je barta za a kai ta ajin da za su sanya ta SS1 na aka kai Zaira, wanda su tara ne kacal a ajin. Zaira ta tsinci kanta a cikin wani yanayi na farin ciki mara misaltuwa na kasancewar ta ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.